الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yau a wannan shiri namu mai albarka, wanda muna yin shi ne akan faɗakar da 'yan uwanmu samari da kuma nuna musu hanya wanda zai sanya su su kasance wato samari wato nagari a addinin Musulunci. Mun yi magana akan istiqama jiya, sa'an nan mun yi bayani akan mahimmancin sallah, da shike istiqama abu ne wanda ana son bawa kullum ya kasance a cikin ɗa'ar Allah. Ɗa'ar Allah kuma babu abin da ya kai kula da farilloli mahimmanci a wajen Allah. A cikin farilloli kuma, bayan tauhidi, babu abin da ya kai sallah girma da daraja, kuma babu abin da ya kai ta nauyi. Shi ya sa muka yi bayani a kanta jiya a taƙaice. To yau za mu yi bayani ne akan wato mahimmancin karatun Alƙur'ani ga saurayi. Saurayi babu abin da zai yi shi ya haskaka masa rayuwarsa ga baki ɗaya, ya sauwaka masa komai kamar riƙe Alƙur'ani. Sabida Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana cewa shi Alƙur'anin nan abu ne wanda sashinsa ɗaya, wato gefensa ɗaya yana hannun Allah, gefensa ɗaya kuma yana hannunku. Annabi ya ce dukkan wanda ya riƙe Alƙur'ani to lalle zai isa ga inda ya kamata musulmi ya isa, ma'ana zai gama da duniya lafiya, zai shiga kabari ya fita lafiya, zai sadu da ubangijinsa lafiya, zai kasance a cikin wayanda za su shiga aljanna. Ya zo a hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Iqra alqur'ana fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabi." Iqra'u alqur'ana, Annabi ya ce, ya ku al'ummata, ku karanta Alqur'ani. Shi Alqur'anin nan ranar lahira zai zo ya yi wa masu karanta shi ceto a gaban Allah. A nan shi ne abin da ake nufi, mutumin da yana karanta Alkur'ani daidai gwargwado, ya iya karanta shi kuma yana bin Alkur'ani daidai gwargwado, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yana faɗa cikin Alkur'ani, yana ce: "Allazina yatlunahu haqqa tilawatihi ula'ika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ula'ika humul khasirun." Wa'inda suna karanta Alkur'ani haƙiƙan karantawarsa, malamai suka ce shine ka karanta Alkur'ani, ka yi istizharinsa, ka ba shi haƙƙinsa da kuma mustahiƙinsa, sa'an nan bin dokokin Alkur'ani shine haƙƙa tilawatihi. Wa'inda suna yin haka ko su ne wanda za su rabauta ranar lahira. Amma wa'inda ba ruwansu da karanta Alkur'ani, ko kuma ma Alkur'ani nan ba abu ba ne mai mahimmanci a wajensu, wani ma zai sati ɗaya ba zai taɓa Alkur'ani ba, ko kuma wa'inda ba ruwansu da hukunce-hukuncen Alkur'ani, Allah maɗaukakin sarki su wa'ancan wanda sun kafirce da Alkur'ani ya ce lalle su ne masu asara ranar lahira, ba su da rabo a cikin ni'iman da Allah zai ba bayinsa a cikin aljanna. To amma wanda ya iya Alkur'ani baya karanta Alkur'ani, shi ma lalle asimun ne, falahu ismun azim. Alkur'ani abu ne wanda Allah yana son kullum. Sayyidina Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ba shi umarnin ya dinga karanta hizibi 2 kullum na Alkur'ani, ya kasance a wata yana saukar da Alkur'ani sau ɗaya. Shi ya ce wa Annabi: "Ya Rasulallah, ina da ƙarfin da ya fi haka." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da shi: "To shikenan, abin da za ka yi, ka dinga saukar da Alkur'ani wato a sati sau ɗaya," kamar subu'i wanda sananne a cikin Alkur'ani an masa ishara, yau za ka tashi daga nan ka saya a nan, gobe daga nan, har ka saukar da Alkur'ani. Kaga a sati ka saukar da Alkur'ani. Shi ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam shi yana da ƙarfin da ya fi haka. Kun ga wannan irin tarihin wayannan, lalle shine abin da ya kamata samari su yi koyi da su. Annabi yana ce masa a wata ya sauka, shi ya ce ya yi masa kaɗan. Annabi ya ce mishi ya saukar da shi a sati ya karanta Alkur'ani, ya ce ya masa kaɗan. Shine ya samu daman zai saukar da Alkur'ani a kwana 3, wato kullum Yana karanta sulusi na Alkur'ani. Ya nemi fiye da haka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya saukar da Alkur'ani wato a cikin kwanaki wayanda sun gaza 3, lalle ma faquha, ba zai iya fahimci ilmomi da asrar wayanda suke cikin Alkur'ani ba. Amma a nan ba wai Annabi ya harrama wa mutane saukar da Alkur'ani ba, don saboda tarihin sahabbai an samu wayanda suna saukar da Alkur'ani kullum, kamar su Sayyidina Usman bin Affan da sauransu. Saboda haka saukar da Alkur'ani yana da kyau. Annabi ana yana magana ne akan cewa idan kana karanta hizibi 20, wato sulusin Alkur'ani, kana iya kula da ma'anonin Alkur'ani, ka fahimce shi kuma ka bi shi. Karatunka kana tafiya ne a natse. Ya zo a hadisi, Imam Ahmad da Ibnu Majah sun karɓo a wajen Annabi alaihi salatu wassalam, sun kawo a littattafan shi, a littattafansu, akan cewa Annabi yana cewa man qara alqur'ana. Wannan hadisi nan wanda ya rawaito shi shine Abi Umama al-Bahili, shine ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: man qara alqur'ana wastazharahu fa ahalla halalahu wa harrama haramahu adkhalahu Allahu aljanna wa shaffa'ahu Allahu fi ashratin min ahli baitihi kulluhum qad wajabat lahum an-nar. Annabi ya ce duk wanda ya karanta Alqur'ani, fastazharahu, ya fahimci Alqur'ani, ya haddace shi, yana karanta shi an zahri qalb, shine al-istizhar, kuma fa ahalla halalahu, dukkan halal din da Alqur'ani ya tabbatar ya tsaya akan wannan halal din yana yi, wa harrama haramahu, kuma dukkan haram din da Alqur'ani ya hana ya bari. Wannan mutumin, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ranar lahira Allah zai sa shi aljanna. Sa'an nan Annabi ya ce za a bashi kyauta, a ce masa ka zaɓi mutane 10 daga danginka waɗanda sun cancanci shiga wutan jahannama. A riga an masu hisabi, ba su da lada da zai kai su aljanna, an zartar da hukunci akan cewa za a kai su wuta. Sai a ce ɗan kuwa ne ya haddace Alkur'ani, ya yi aiki da Alkur'ani, saboda haka Allah ya bashi daman zai cece ku, ya ɗauki mutane 10 daga cikin wato danginsa ya shiga da su aljanna. Saboda haka ya kamata saurayi ya ba da lokacin shi ma Alkur'ani. Ya zo a wata riwaya kuma Annabi yana ce iyayensa kuma za a kawo su a aje su akan wato kujera na zinari, kowane ɗaya cikinsu za a sa masa fula na zinari da diamond mai kyau. Za su ce, ya Allah, shin menene muka yi an ba mu wannan matsayin? Allah zai ce saboda kun sa yaronku ya haddace Alkur'ani. Hadda a nan malamai sun ce ba lalle ba ne sai wanda ya haddace Alkur'ani ga baki ɗaya ba zai samu wannan ladan. A'a, sahabbai a tarihi akwai mahaddata da yawa, amma akwai wayanda suka haddace rabin Alkur'ani, akwai wayanda suka haddace wato sumunin Alkur'ani ko sulusinsa ko sulusin, iya abin da Allah ya kaddara mutum. Mutum mumini da ya kasance ya yi ƙoƙari ya ga kansa ya haddace Alkur'ani ga baki ɗaya, amma in ya kasa ya haddace abin da Allah ya kaddara masa. Idan ka haddace abin da Allah ya kaddara maka, sai ka dinga yin tilawa, ta'abbudi da karanta shi. Saboda Ummuna Aisha radiyallahu anha, da an tambaye ta an ce mata, ya Aisha, ki ba mu labarin aljanna, su waye ne wanda suka fi masayi a cikin aljanna? Aisha ta ce ai aljanna ɗin nan masayinta da darajojinta Allah ya yi shi ne daidai da ayoyin Alkur'ani. Wanda ya haddace ayoyi kaɗan, masayinsa daidai ne da ayoyin da ya haddace. Wanda ko ya haddace ayoyi da yawa, masayinsa daidai ne da ayoyin da ya haddace. Wannan hadisin kuma ya inganta a cikin Sahihain. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa yuqalu li sahibil qur'an yawm al-qiyamati iqra wartaqi ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Za a cewa mahaddacin Alkur'ani, ka zo ga sunan darajojin aljanna, iqra wartaqi, ka karanta aya ɗaya ka hau matsayi ɗaya a cikin aljanna. Allah zai ce mishi, ko kuma mala'ikun rahma za su ce masa, warattil kama kunta turattil fi duniya, kuma karatu ɗin nan ka rera shi da tartil da ahkam ɗinta mai kyau kamar yadda kake yi a duniya. Fa inna manzilataka, lalle matsayinka yana nan Akan akhir ayatin taqra'uha, daidai da aya ta ƙarshe wanda zaka karanta ta. Ummuna Aisha tace ashe wanda ya haddace Alqur'ani zai samu matsayi ga baki ɗaya na aljanna idan Allah ya bashi. Sai dai malamai sun yi bayani har yanzu akan wannan haddan nan da ake nufi. An ce idan aka cewa wane hafizin Alqur'ani ko kuma an ce wane sahibul Qur'ani, akwai saɓani a cikin malamai. Wasu suka ce sahib ɗin nan wanda ya haddace Alqur'ani a kashi na sahibul Qur'an. Wasu kuma suka ce a wanda baya rabu da Alqur'ani ne, ko bai haddace ba, kullum yana da wuridi na Alqur'ani yana karanta shi, shine sahibul Qur'ani. Wasu kuma suka ce amma idan mutum ya hada da hadda kuma ya hada da ta'abbud da tilawa, to lalle shi wannan mutumin zai kasance shine sahibul Qur'an na haƙiƙa. Saboda haka musulmi kar ya ce shi bai haddace Alqur'ani ba, yaushe zai samu wannan ladan? A'a, iyakan abin da ka haddace shi ka yi ta'abbudi da shi. Idan kana da hizibi ɗaya ne kullum kana ta'abbudi da shi, a wajen Allah kai sahibul Qur'an ne. Idan kana da hizibi biyu ne kullum kana ta'abbudi da shi, a wajen Allah kai sahibul Qur'an ne. Koko kai kana da zaka iya karanta Alqur'ani kullum kana saukar da shi, ka sake farawa, ka saukar da shi, ka fara, haka ne rayuwanka, kana yin ta'abbud da Alqur'ani, lalle ranar lahira zaka tashi sahibul Qur'an. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla, wato mafi aiki wanda ya fi daraja a wajen Allah ko kuma aikin da ya fi soyuwa a wajen Allah shine aikin da mutum zai fara shi kuma ya dawoma a kansa. Annabi ya ce ko da kaɗan ne, ko da hizibi ɗaya ne ka iya shi kana karanta shi kullum, ko ka ɗauki hizibi ɗaya kullum kana karantawa, ko kuma a cikin Alkur'ani kullum kana karanta hizibi ɗaya ɗaya, ya kasance kwana 60 ka saukar da Alkur'ani, kaɗan ne ko? Amma duk da haka in ka dawwama a kansa zai zama aiki ne wanda Allah yana so. Ranar lahira kuma za ka zama kana cikin ashabul Qur'an wa'inda Allah maɗaukakin sarki zai ba su alkhairi nan da ake faɗa. Ko a hadisin nan na Abi Umama Albahili wanda Annabi alaihi salatu wassalam mun karanta shi, inda yana ce iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah. Wannan hadisin ma iqra'u ɗin nan, ko kana da hizibi ɗaya a cikin Alqur'ani kullum kana karanta shi, ka kula da shi, zaka samu wannan ladan. Idan kuma ka yi hizibi biyu ka dace da sunna kamar yadda Annabi ya faɗa wa Abdullahi bin Amr, in ka ƙara kuma Allah zai ƙara maka. Saboda haka ya zo a hadisi ingantacce wanda ya tabbata a Sahih al-Bukhari, an karɓo shi daga Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu, yana mana bayanin su waye ne wa'inda suka fi daraja a wajen Allah. Sayyidina Usman yana cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, wanda ya fi daraja a cikinku, wato wanda ya fi daraja a wajen Allah a cikinku shine wanda ya koyi Alqur'ani, sai kuma ya ƙara da wa 'allamahu, yana koya wa wasu. Saboda haka ya kamata saurayi yana da dama ya yi koyi da magabata malamai a tarihin musulunci. In za a karanta tun daga sahabbai har zuwa tabi'ai har yau, in ka ji malami da ya fice a cikin addini ya fara ne da karatun Alkur'ani. Wasu ma za su haddace Alkur'ani a cikin shekara 7. Za ka ga ɗaya yana da shekara 7 ya haddace Alkur'ani, kamar su Maulana Sheikh Ahmad Tijani da sauransu. Akwai wasu suna haddacewa shekaru 8 da sauransu. Saboda haka saurayi kana da dama. Ummuna Aisha radiyallahu anha tana cewa wanda Allah ya bashi tsawon rai bai haddace Alkur'ani ba, lalle bashi da uzuri. Saboda Alkur'ani abu ne wanda in ka bashi lokaci kawai, misali kai saurayi ka ce ni na bada minti 30 saboda Allah zan karanta Alkur'ani. Minti 30 ɗin nan in ka zauna ka haddace ayoyi 3, kaga kullum kana samun ayoyi 3, kwana 10 kana da ayoyi 30, a wata kana da ayoyi 90, a shekara wata 10 kana da ayoyi 900. Kaga a shekara ka samu ayoyi 1000 da wani abu. Ƙur'ani ko ayoyinsa 6000 ne da wani abu a kai. Saboda haka in ka yi shekara 7 ka ba da minti 30 za ka haddace Alƙur'ani. Saboda haka ‘yan uwa samari, Ku ba da lokacinku ga Alƙur'ani. Alƙur'ani shine abin da Annabi ya bar mana wanda zai kai mu ga Allah. Wata rana Abi Sa'id al-Khudri, wani mutum ya zo masa ya tambaye sa, ya ce da shi: "Ya Abi Sa'id al-Khudri, awsini." جاء رجل إلى أبي سعيد الخدري فقال: أوصني. قال: لقد سألتني عما سألت عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم من قبلك. فقال: أوصيك بتقوى الله فإنه رأس كل أمر، وأوصيك بالجهاد فإنها رهبانية الإسلام، وأوصيك بتلاوة القرآن، وأوصيك بتلاوة القرآن، بذكر الله وتلاوة القرآن في رواية، فإنه روح لك في السماء وذكر لك في الأرض. Annabi ya ce mishi, mutumin nan da ya tambayi Sa'ad, ina son ka yi mini wata wasiya wanda za ta amfane ni a rayuwana gabaki ɗaya. Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri shi ya ce wa mutumin nan, lalle ka tambaye ni tambayan da ni na tambayi Annabi a kansa. Da na tambayi Annabi kuma Annabi ya ce mun, ni ina maka wasiya, ina maka wasici da taqwallah, ka ji tsoron Allah. Fa innahu ra'sul amr. Tsoron Allah ɗin nan shine shugaban komai. Babu abin da ya kai tsoron Allah girma a cikin musulunci. Sabida ya zo a wata riwaya wanda Sayyidina Abi Zar al-Ghifari radiyallahu anhu ya zo shi ma ya tambayi Annabi, ya ce mishi, ya yi masa nasiha. Annabi ya ce mishi: "Usika bi taqwallahi fa innaha zinatun laka fi kulli shay." Ina maka wasiya da tsoron Allah, saboda ita tsoron Allah nan zina ne ma komai. Kana da tsoron Allah, kana da Alƙur'ani, in ka haɗa shi da tsoron Allah, ka yi wa Alƙur'anin ka ado, za ka samu shiga halaran Allah. Kana da ilimi, ka haɗa masa tsoron Allah, ka yi masa ado, za ka samu shiga halaran Allah. Kana da dukiya, ka haɗa da tsoron Allah, shine Annabi ya ce ita zina ne ma komai. A nan Abi Sa'id ya ce Annabi ya ce masa tsoron Allah nan shine shugaban komai. Sai ya ce mishi ka ƙara da jihadi. Jihadin nan shine rahbaniyatul Islam. A musulunci ba ma da rahbaniya kamar yadda Nasara suna da shi. Rahbaniya ita ce, wato Nasara suna da wani abu, suna hana kansu cin abinci mai kyau, suna hana kansu wato auren mata, za su keɓe kansu ne su zauna ma ibada. Wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim. Allah ya ba da labarin su. Rahabaniyan nan su ne suka kirkiro ta. Allah ya ce ba mu rubuta musu ba. Amma abu ne da Allah yana so bawansa kullum in ya samu aikin alkhairi ya yi. Shi yasa Allah nan da suka kirkiri wannan, bai ce kirkiran su din ne mishkilan ba. Ya ce wa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, saboda sun ɗauke ta ne amma ba su ba ta haƙƙinta ba. Ashe malamai suka ce a wannan aya ne muna samun cewa duk wani abu wanda zai ƙara wa mutum kusanci ga Allah, lalle Allah yana son shi. Da Allah baya son shi, su wayannan Allah zai musu inkari akan abin da suka yi. Amma Allah bai musu inkari ba, ya karɓa, sai dai ya yi inkari da cewa sun ɗauka alkawari na ba su cika ba. Saboda haka Annabi ya ce mu kuma a addinin mu nan jihadi wannan shine rahbaniyan mu. Jihadi a nan, kada mutum ya ce jihadi shine zaka ɗauki takobi ka je ka kashe wani shine jihadi, ko ka ɗauki bindiga ka je ka kashe wani, ka ɗauki bom ka je ka kashe kanka, ka kashe wani, ya ce shine jihadi. A'a, ba shine kurum jihadi ba. Jihadi yana nan kala kala a addinin musulunci. Na farko, jihadu nafs. Annabi ya ce shine aljihadul akbar. Ka hana kanka, ranka ɗin nan, nafsun nan, duk abin da tana so da ya sabawa wato addinin Allah, ka hana mata. Sa'an nan ka matsa wa kanka, shi ma jihadi ne, saboda za ka yi ibada da Allah ya ce a yi. Ka matsa wa kanka, ka hana kanka haram, jihadi ne. Ka matsa wa kanka, ka gode wa Allah da halal da ya baka, ka tsaya kan halal ɗin nan, jihadi ne. Kamar yadda yanzu muna magana kan Alkur'ani, ka masa wa kanka, ka ba wa Alkur'ani lokaci kana karanta shi, shi ma jihadi ne. Ma'ana jihad a nan, dukkan wani abin da za ka matsa wa kanka za ka yi saboda Allah, jihadi ne.
Amma idan ko jihadi na gaske ya zo, lalle jihadi shi ma yana da shurut nashi, in ya zo mutum ya yi shi, shi ma rahbaniya ne. Abu na uku shine Annabi ya ce mishi, wa alaika bi zikrillahi wa tilawatil Qur'an. Ya Aba Sa'id, ka ci gaba da ambaton Allah, ka karanta Alqur'ani sosai. Shi Alqur'ani nan wani abu ne wanda a sama a halaran Allah zikrun laka. Saboda a riwaya ta Abi Zar, Annabi ya ce mishi, alaika bi zikrillahi wa tilawatil Qur'an fa innahu zikrun laka fis sama'i wa nurun laka fil ard. Shi kuma a nan ya ce mishi, fa innahu ruhun laka fis sama'i wa zikrun laka fil ard. Ma'ana, dama hadisan Annabi suna fassara junansu. A nan Annabi ya ce duk wanda yana ambatan Allah kuma yana karanta Alqur'ani, Alqur'anin nan zai kasance mishi ambato ne a sama. Ma'ana, Allah zai ambace shi a cikin mala'iku, zai ce, ya mala'ikuna, ku duba wane ya bar aikin shi fa ya zo yana karanta Alqur'ani. Ku duba wane ya bar aikin shi ya zo yana ambata na. Shine zikrun laka. Allah yana ambatan sunanka, yana yi alfahari da kai. A ƙarshe dama hadisai duka da Allah yana alfahari da bayansa a wajen mala'iku, a ƙarshen su dama zai ce musu, ku shaida ni na gafarta musu. Saboda haka wanda yana karanta Alƙur'ani, Alƙur'ani lalle zai kasance mishi ambato ne a sama. Wa nurun laka fil ard, Alƙur'ani zai zama maka haske a ƙasa. Kana tafiya a ƙasa, kai hasken Alƙur'ani yana tare da kai. Wani abin da zai samu wasu mutane, kai Allah zai kare ka. Amma kada mu manta, Alƙur'ani fa da sharaɗi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya Alƙur'ani zai zama ma wasu hujja saboda ya kai su aljanna, wasu mutane kuma zai zama a kansu hujja. Allah ya kiyaye. Duk wanda Allah ya bashi Alƙur'ani, ya karanta Alƙur'ani, ya yi aiki da shi, to lalle zai shiga aljanna, za a bashi madaman ya ceci mutane. Wanda ko Allah ya bashi Alƙur'ani, bai damu da Alƙur'ani ba, bai bi Alƙur'ani ba, Annabi ya ce zai kasance hujja a kansa. Ya zo a wata riwaya, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ranar lahira mutane in sun zo sun tsaya a gaban Allah, Alƙur'ani zai zo ya tsaya a gaban Allah, zai magana, zai ce, ya Allah, su wane da wane da wane wannan yau nan ka bar su hisabin su a wajena, ko kuma ka bani daman in cece su. Allah zai ce mishi, na baka dama. Shi zai ce wa Allah, a duniya na hana su bacci, kullum suna sallah da ni. Da rana na hana su wato ayyukansu da yawa, kullum suna karanta ni. Ni ma ina so a yau lokacin da suna buƙatan shiga rahmanka, ina so ka bani daman zan cece su. Allah zai ce mishi, ka ɗauke su ka kai su aljannan da kake so. Ya tabbata Annabi ya ce da azumi ne da Alkur'ani za su yi shafa'a masu su. Azumi zai ce wa Annabi, ya Rasul, zai ce wa Allah, ya Ubangiji, na hana shi shan ruwa, na hana shi cin abinci, na hana shi shawarsa. Shi kuma Alkur'ani zai ce, na hana shi bacci, na hana shi kwanciya, kullum yana ta karanta ni. Ina son yau kai ma ka bani daman in ɗauke shi in kai shi rahmanka. Allah zai ce, ka ɗauke shi ka kai shi aljannan da ka ga dama. Saboda haka, 'yan uwana samari da 'yan uwana musulmi ga baki ɗaya, mu riƙi Alƙur'ani. Annabi alaihi salatu wassalam wata rana ya ce wa sahabbai, alastum tashhaduna an la ilaha illallah wa anni rasulullah? Shin ku kuna shaidawa akan cewa babu abin bauta sai Allah da kuma ni manzonsa? Qalu na'am, suka ce na'am, muna shaida ya annabin Allah. Annabi ya ce da su, abshiru. Ina ga lokaci yayi, za mu tsaya a nan, sai a darasinmu na gaba za mu ci da bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.